Tsafta aba ce mai matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske. Lokaci yayi da mata za mu ƙara kula da kanmu maimakon bincika abin da ba mu da sani a kan shi. Ina ga zai fi kyau mu je asibiti mu yi dukkan gwaje-gwajen da ya dace domin mu san ainihin abin da ke damun mu kafin mu ɗauki mataki da kanmu. Ba abin wasa ba ne a ce muna wasa da lafiyar mu. ‘Yar uwa, lafiya aba ce da ya kamata mu maida hankali a kai. Hakan ya sa Waraka Media Concept Development Hub na kira ga mata da mu ƙara maida hankali ga abin da ke faruwa a can ƙasanmu, ma'ana matancinmu, bincikan launin wajen, yanayin warin wajen. Lafiyayyen farjin mace ba a buƙatar a ji shi yana da ƙamshi mai daɗi kamar na wardi, yana da nashi ƙamshin, amma fa ba wari ba. Abin dubawa dai shine kada mu kuskura mu yi amfani da abu mai ƙamshi ko abin da zai matse wajen ko kuma makamancin haka. Gaban mace yana wanke kanshi da kanshi ne. Wanke wajen da ruwa zalla shine abin da ya kamata mace tayi, musamman ma ruwan ɗumi. Idan kuma muna buƙatar sanya sabulu, za mu iya amfani da mara ƙamshi, kuma ba a yarda mu sa shi a can ciki ba don wanko dattin ciki. Saboda da zarar mun fara amfani da sabulu mai ƙamshi da kuma samfurin kayan mata don gyara wajen, to a gaskiyar magana mun canja ƙwayoyin halittar wajen, kuma hakan yana janyo ciwon sanyi na mata, wato infection. Maryam Labaran Hassan, Waraka Media Concept Development Hub.